إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك إنواء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke na cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, a wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Anbiya, wanda a yau za mu tashi daga aya ta 83. Kafin mu shiga a karatu, akwai wasu daga cikin tambayoyi da za mu ansa. Akwai wanda yake tambaya yake cewa shin musulmi zai iya yin subscription, yana nufin ya biya kuɗi ya shiga a Kola user group na wata coci da ya ambaci sunanta, ya ce don amfani da shi tsakaninsa da ‘yan uwansa da abokanai, duk da cewa wanda ya shiga wannan tsari ana bawa ita wannan coci commission, to ya halatta yi haka? Ina ji wannan ansa ce da shi ma zai iya bawa kansa, watakila dai ya tambaya dan dai a ja kunnen wasu wanda suke yi. Duk wani abin da zaka shiga a taimaka ma wani abin da ya saba wa addinin musulunci, to kai ma kana da kamasho. Yadda ake bawa ita wannan coci kamasho daga kudinka, kai ma haka ake baka kamasho daga zanubanta. Saboda haka duk abin da suke yi na laifuffuka, na saban Allah, na shirka da Allah a ciki, to kai ma kana da kamasho a nan. Allah subhanahu wataala ya hana mu taimaka wa junanmu akan abin da yake saban Allah ne da ƙetare iyakarsa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Don haka shiga cikin wannan tsarin da sunan wani abu da zai za ku yi amfani da shi kai da abokanka, wannan bai halatta ba. Sannan sai ya sake yin wata tambayar cewa musulmi zai iya amfani da turare wanda aka hada shi da alcohol a yayin sarrafa shi. Masu yin turaren suka rubuta abubuwan da suka hada wannan turaren da shi, suna rubuta cewa akwai alcohol a ciki. Alcohol da dukkan wani abu da yake sa maye, kamar giya, malamai sun yi saɓani akan najasa ce ko ba najasa ba. Da yana magana akan tunda alcohol wani abu ne da yake sa maye, gashi kuma a cikin turare da sunansa giya, to aka sa shi a jiki kamar an sa abin da ba mai tsarki a jiki ba, don haka tufar da ya sa kenan ba za ta yi sallah ba. To shine wannan shine dalilin tambayar. Malamai sun yi saɓani dangane da ita kanta giya, shin najasa ce ko ba najasa ba. Da yawa daga cikin malamai suna ganin najasa ce, don haka duk wanda ya sa ta a jiki ko ta taba jikinsa ko kayansa, tufafinsa, sai ya tsarkake in zai yi sallah ko zai wata ibada. Wannan ra'ayin da dama daga cikin malamai ne. To amma akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin giya a karan kanta ba najasa bace, duk da cewa haramun ce. Kasancewar abu haramun ba shi yake nuna najasa ba ne. Dan an haramta abu, wannan baya nuna najasa ne. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Al-Layth ibn Sa'ad. Al-Layth ibn Sa'ad daga cikin manyan malamai magabata, wanda tsara ne na Imam Malik. Shi dai kawai mutumin Masar ne, Imam Malik kuma mutumin Madina. Haka nan akwai daga cikin waɗanda suke ganin wannan ra'ayi akwai malamin shi kansa Maliku din, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, yana da wannan ra'ayi. Kuma daga cikin malamanmu na wannan zamanin akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akwai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, duk suna da ra'ayin cewa giya a karan kanta ba najasa bace, ko da kuwa haramun ce. Dan haramta shan abu baki yake nuna ya zama najasa ba. Yanzu dafi ai an haramta musulmi ya ɗau dafi ya sha, amma dafi a karan kansa ai ba najasa bace. Saboda ka haramta abu ba shi yake lazumta zaman sa najasa ba. Yana iya zama najasa haramun, yana kuma iya zama haramun ba najasa ba. Saboda haka ba giya a karan kanta ba najasa bace. Saboda haka dan an sa wani kaso na alcohol a cikin turare, wannan ba shi zai haramta amfani da shi ba. Ba shi zai haramta amfani da shi ba. Wasu daga cikin malamai duk da suna da wannan ra'ayin na cewa ba najasa bace, sukan ce amma idan zai yi ka samu wanda ba a sa alcohol din a jiki ba, ka yi amfani da shi zai fi. Ko da kuwa yin amfani da shi ba daidai ba amfani ne da najasa ba, amma sukan ce in za ka nisance shi gaba ɗaya to zai fi, saboda Allah cewa yi fajtanibu, da ya tashi maganar giya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, sai ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance su don ku samu shiriya. So yana daga cikin nisantar abu gaba ɗaya ka daina ma amfani da shi. To wasu sukan faɗi haka, amma ba wai dan suna ganin in an yi amfani da shi an yi laifi ba, ko kuma an sa najasa a jiki. Saboda haka mutum zai iya amfani da wannan turaren koda kuwa an rubuta hakan. Wannan mace ce ta rubuto take maganar cewa tana da miji, kuma mijin nan nata ya ƙara aure. To tun daga lokacin da ya ƙara aure sai daina kwana a gidanta. Amma da tana garin Azare ne, to yanzu ta dawo nan Bauchi, ta gina gidanta, kuma tana zaune a nan gidan. To ya daina zuwa inda take. Da farko ya yi mata hujja da cewa gidanta babu gate, babu toilet. To kuma yanzu ta samu ta gina toilet din kuma ta sa gate din, amma sati biyu baya zuwa. Sai yayi sati biyu bai zo ba, in ya zo kuma ba zai wuce awa 2 ba ya bar gidan. To shi ne take tambaya ko ya halatta ta ce ya raba musu kwana, tunda take maganar cewa ita sabuwar shiga musulunci ce, ta so ta tambayi saki aka ce mata haramun ne. To shine take tambaya menene haƙƙinta a nan. A sanin duk wani namiji ne musulmi wanda ya auri sama da mace ɗaya, kowaccensu tana da haƙƙi a kansa, da wacce aka auro da wacce aka samu a gida, duk haƙƙoƙinsu ɗaya ne, babu wacce tafi wata haƙƙi wajen ciyarwa, tufatarwa, kula da lafiyarta da abin da kwananta, duka haƙoƙinsu ɗaya ne. Kuma yadda za a tambaye ka akan haƙƙin wannan, haka za a tambaye ka akan haƙƙin waccan. Haka ba daidai ba ne dan mutum ya sake sabon aure sai kuma ya sake sabuwar rayuwa da shi da iyalansa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Waɗanda ba su san musulunci ba sai su zaci cewa ko musulunci ne ya ba wa shi namijin wannan cikakken ‘yancin na ya abin da yake so. To daga nan sai su shiga sukan addinin, ko kuma waɗanda daman can jira suke su ga wani kuskure daga wasu musulmi su soki addinin, ko da kuwa sun san ma ba addinin ne ya ɗora wannan ba. Muna wani zamani da addinin ake caccakarsa ba daga waje ba kaɗai, har daga cikinsa. ‘Ya'yansa ne waɗanda suke ɗauke da sunaye na ‘ya'yan musulmi, amma da su ake amfani wajen caccakar shi kansa musuluncin da koyarwarsa, ko da ba kai tsaye ba, to amma abin da ake yi ɗin kusan daidai yake da an caccake shi kai tsaye, domin za a caccaki wata koyarwarsa a riƙa ganin kamar wasu matsaloli da ake fama da su a cikin al'umma wannan koyarwar ce ta haifar, tare da cewa akwai wasu dalilai can daban Waɗanda su ne suka haifar da wannan matsalar, amma sai a kau da kai daga kan waɗannan dalilai a riƙa suka musulunci, wanda kuma wannan manufa ce wacce take shiryayya, tsararriya, ba wai wani abu ne da ake yin shi bisa kuskure ba, a'a, da ganganci da gayya ake yin sa. Don haka wannan abu da yayi ba daidai ba ne, matuƙar dai ba nushuzi kika yi ba. Akwai abin da ake kira nushuz, mace ta bijirewa mijinta. To in mace ta bijirewa mijinta, kamar mace da za ta yi yaji ko ta ce ba za ta zauna a inda mijinta ya zaunar da ita ba, to wanda ta sarayawar da kanta haƙƙinta. Don haka idan ba ta samu haƙƙinta na kaso rabon kwana ba, ko ba ta samu haƙƙinta na ciyarwa ba, wannan ita ta yi wa kanta, ba shi mijin za a zarga ba. To idan ya zanto ita wannan da take tambaya ba wai ta bijirewa mijinsa ba ne, in ta bijirewa mijinta ne ta ce ba za ta zauna a inda yake ba, ita inda ta zaɓa za ta zauna, ita gidanta take so ta zauna, to a nan ta sarayawar da kanta haƙƙinta, sai dai idan shi ya amince mata ya ce na yarje miki ki je ki zauna a gidanki. In shi ya amince mata a wannan, to sauran haƙoƙinta suna nan, ba za su saraya ba. Amma idan shi ya ce ga inda nake so mu zauna da ke, ita ta ce wannan gurin bai yi mata ba, ko ya mata kaɗan, ko ba za ta zauna gurin da kishiyarta take ba, ita za ta je ta nemi gurinta daban. To a nan ba ta da haƙƙin da za ta buɗi baki ta ce mijinta ya hana ta rabon kwananta ko ya hana ta ciyarwa, saboda ta zama nashiza, ta zama ‘yar tawaye a gidan aure. Saboda haka idan har ita wannan da take tambaya ba tawaye ta yi wa mijin daga Azare ta dawo Bauchi ba, a'a, shi ya yarda da amincewarsa ya bar ta ta dawo, kuma daga baya yake ta yi mata wannan a sharuwan tsuntsaye, to babu shakka yana da laifi a gurin Allah, kuma Allah zai tambaye shi akan abin da yayi. Wannan shine ansar ita wannan, amma bai kai ki magana saki ba, domin saki wani abu ne mai munin gaske da shari'a ba ta fiya ba da ƙarfi a kansa ba, sai idan duka hanyoyin sasantawa sun kulle, an bi dukkan hanyar da za a samu sulhu bai samu ba, to shine kamar yadda Laraba suke cewa akhirud dawa'il kai, lalas shine ƙarshen magani, wato sakiya ita ce ƙarshen magani. An bi dukkan wani hanya, a wata hanya da za a samu maganin abin ba a samu ba, to shikenan sai a ɗauko wuta a sa a ɗan buda a ciki yayi zafi a soka wa ciwo. To kaga wannan abu ne mai zafin gaske. So ka saki ba a karkata zuwa gare shi sai duka an bi duk hanyoyin da za a bi na aga an samu sulhu sun ci tura, to shikenan sai a ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi, in suka rabu kowa Allah ya hada shi da rabansa. Wannan yana tambaya ya halatta ɗalibin Qur'ani idan ya zo zai yi sallar tahajjudi ya riƙe alqur'ani yana gani ko bai halatta ba? Ya halatta idan ya zanto baya da hadda kuma yana son ya tashi cikin dare yayi sallah, kuma yana so ya yi bitar Qur'anin da ya karantawa ko yake karanta, babu laifi dan ya riƙe alqur'ani yayi sallar dare da shi. Wannan yana tambaya dan Allah ya yi masa ƙarin bayani lokacin da yafi dacewa mutum yayi azkar na safiya da kuma azkar na yamma, kuma in bai samu yayi ba yaushe zai rama. Azkar na safiya ana yin sa ne daga sallar asuba. Zarar an yi sallar asuba to daga wannan lokacin ana yin azkar na safiya har zuwa azhar. Idan mutum bai samu yayi har zuwa azhar ba, to bayan azhar zuwa la'asar ma zai yi. Wato lokacin da aka fi so daga sallar asubahi har zuwa azhar, duk wanda ana kiran shi zikirin safiya. Idan mutum bai samu yayi a daidai wannan lokacin ba har azhar ta yi, to zai iya yi har zuwa la'asar. Na la'asar kuma yana farawa daga la'asar har zuwa faduwar rana. Idan mutum bai samu yayi ba, to koda bayan magariba ma zai iya yi. Wannan su ne azkarus sabah wal masa da lokutan da ake yin su. Wannan yana tambaya yake cewa mutum ne yake ɗaukar kayan ɗan uwansa bai sani ba, sai wata rana ya ce masa ina roƙonka ka yafe min duk abin da na yi maka.
Sai ya ce ya yafe masa. Shin mala har da abin da ya ɗauka nan bai sani ba? Kai yanzu da kai ne a makwafin ɗan uwanka aka riƙa cutar ka baka sani ba, sai aka zo aka ce maka kaga zamantakewa dai tsakanin mutum da mutum za a bata wa juna, dan Allah ka yafe ni, sai ka ce ka yafe, daga baya kuma ka gano ashe duk an sassane ma kayanka, ya zaka ji? Wannan ba hanya bace ta neman yafiya, musamman ma idan ka taba haƙƙin wani. Akwai laifuffukan da mukan iya wa juna ba mu sani ba. Zaka iya yi wa mutum laifi baka sani ba, ko cikin tuntuban harshe kuna magana ka faɗi wata kalma da ransa zai ɓaci amma ya shiru bai gaya maka ba. To wata irin wannan ita ce kake neman afuwa a dunkule, tunda wani abu ne da kai ma baka san da shi ba. Amma abin da ka san kayi wa ɗan uwanka a ɓoye bai sani ba, shi a tunaninsa ba sanda kake neman afuwan nan ba zai kawo cewa kayi ta yi masa sane bai sani ba, ba zai kawo wannan a ransa ba. Saboda ba za ka saɗaɗo ka ce duk abin da na yi maka ka yafe min ba, shikenan kuma ka ce ai ya yafe maka satar da kai masa. A'a, dole ne wannan haƙƙin ka bayar masa da shi, dole ne. Sai idan in ka bayar masa ya ce a'a ba komai riƙe na yafe maka, to shikenan wannan yafiya ta yi. Amma batun ka mayar masa wannan dole ne. Wataƙila ka ce to ai garin in mayar masa ɗin in na je na gaya masa na sace masa kaya ko na ɗaukar masa kaya bai sani ba, to wataƙila kuma wancan yafiyan ma da ya sai ya fasa. Ce a ashe kai haka zaman da muke kenan kana ta cuta ta, wataƙila ba ya ce ba iyakarsu kenan ba, a shiga rikici. To gudun haka yadda ka sata a ɓoye sai ka mayar masa a ɓoye. Kai ka san hanyar da kai ka sata bai sani ba, saboda haka kai zaka nemo hanyar da zaka mayar masa wanda ba zai gane ba. To haka haka to shikenan ka kuɓuta, amma ba ka je ka nemi yafiyarsa a dukula ba, kuma shikenan ka ce ka ci banza. Wanda ya ce shi matafiyi ne, kuma garin da zai tafi, garin da zai tafiya garin iyayensa ne. To shin in ya je can ma zai yi ƙasar ne ko zai cika sallah? Mutum yana cika sallah ne a inda yake zaune, in mai iyali ne inda yake zaune da iyalansa. Ba wai zamantowar guri mahaifan mutum ba shine in ya je dole ya cika sallah, a'a. Idan a gurin yake a zaune to shikenan zai cika sallah, ko kuma da iyalansa nan. Wato mutum ne a yana ya bar garinsu, ya bar ƙauyensu da iyalansa, ya je wani guri kuma can ma ya aure, yakan zo ƙauyensu inda iyalinsa yake, yakan koma kuma inda yake da zama da shi da iyalansa na biyu. To wanda duk inda ya je ba zai ƙasar ba, saboda ko ina ya je ahalinsa suna nan. Inda duk iyalanka take to ahalinka ne a gurin, amma ba iyaye ba. Saboda haka ko da iyayenka suna nan, amma kai ba nan kake zaune da iyalanka ba, ko kai ba nan kake zaune ba in kai goro ne, to wannan ba za ka yi ƙasar ba dan iyayenka suna can, ba za ka yi ƙasar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifarsa Makka ce, amma in ya je Makka daga Madina ƙasar yake har ya dawo gida, baya cika sallah, duk da cewa nan mahaifarsa ce, nan ne iyaye da kakanni suke. Wannan yana tambaya game da sallar tarawihi, ya ce kowace kabbara sai an yi mata, wato kowace kabbara harama yake nufi sai an mata niyya, wato da a ce zai raka'a biyu ko huɗu a sallame, to yayin da ya tashi zai ƙara ci gaba da sallah sai yayi niyya. Na'am, kowace raka'o'i abinan raka'o'i da zaka yi biyu ko huɗu ko fiye da haka, kai sallama niyyar su daban. Niyya shine sanin abin da zaka yi. Idan ka miƙe tsaye zaka yi kabbara harama, ka san me kake so ka yi, to wannan ita ce niyya. Ka san me zaka shiga, sallah ce ta tarawihi kake yi, saboda haka wannan ita ce niyyar. Ba wai wani abu ne ake furta shi da harshe ba, bare a buƙaci ka sake furtawa, ka sake furtawa, ka sake furtawa. Sanin abin da zaka yi shine niyya. Wannan kuma ana so ya zanto kana tare da wannan sanin tun daga farkon sallar ka har zuwa ƙarshen tarawihinka ko tahajjudinka. Zai zanto ka tashi zaka yi raka'a na biyu amma baka san me kake me zaka yi ba, to kaga baka da niyya kenan. Saboda haka kowace raka'o'i da zaka tashi ka yi Dole ne ka halarto a zuciyarka cewa kana nan dai cikin cikin tarawihi ko cikin tahajjudi kake. Wannan kuma yana tambaya akan suna Hanif, suna ne ko ba suna bane? Ka ce suna kuma ka ce suna ne ko ba suna bane? Ka ce suna Hanif kuma ka ce ba suna bane? Hanif suna ne, suna ne na Larabawa ma. Hanif ta macensa Hanifa, wacce ana Abu Hanifa ba. Hanifa din ai mace ce, Abu baban Hanifa, namiji kuma Hanif. Hanif yana nufin wanda ya karkace wa barna. Saboda suna ne daga cikin sunaye na Larabawa da suke amfani da shi. In kana da wanda kake so ka sa ma wannan sunan, babu laifi dan ka sa. Shin ya halatta mutum ya ba ma wanda ba musulmi ba zakka? Na'am, wanda ba musulmi ba ana ba shi zakka. Ana ba shi zakka, amma ba wai dan talaucinsa ba ko ƙarancin samunsa. Wato ba zai shiga cikin masakin alfuqara ba, ba wai dan yana cikin alfuqara ko almasakin ba. A'a, dan a ja hankalinsa, a jawo hankalinsa zuwa ga musulunci. In kuma wanda ake tsoron sharrinsa ne, dan a guji sharrinsa. Shine wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa da cewa wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake rarrashin su, ake rarrashin zukatansu. Saboda haka shi kafiri ko yana da kuɗi, ko da mawadaci ne, amma ana tsoron sharrinsa, in ka raba zakka ana iya bashi, ko da yafi kowa kuɗi. In ya zanto in an bashi wannan ɗan abin da za a bashi, za a rufe bakinsa, kuma sannan za a guje wa sharrinsa da cutarwarsa, to ana iya bashi. Saboda shi dalilin bashi ba talaucinsa bane. Dalilin bashi shine ta'aliful qulub, shine wal mu'allafati qulubuhum. Saboda haka su ma rukuni ne masu zaman kansu a cikin waɗanda ake bawa zakka, rukunan da ake bawa zakka guda takwas. Sai rukunan da ake bawa zakka guda takwas. To kafirai ko munafukai ko waɗanda ake ganin dai rashin basin zai sa sai ai amfani da su a cutar da musulmi, to shikenan sai a basu. Saboda haka babu laifi idan akwai kafirin da ake tare da shi aka san cewa in ana dan san masa wani abu na zakka za a ja zuciyarsa zuwa ga musulunci, ko ko za a nisanci sharrinsa da muguntarsa, to wannan babu laifi dan an bashi. Haka nan ana bawa kafiri sadaka, ana iya bawa kafiri sadaka. Annabi yana cewa, Allah yana cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar ka ba a hannun, shiriyar su ba a hannunka take ba, ba akan ka take ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan aya ta sauka lokacin da wasu daga cikin sahabbai suke ganin shin za su iya ɗaukar sadaka su ba wa ƴan uwansu wanda suke kafirai ba su musulunta ba. To shine Allah ya nuna musu shiriyar su ba a hannunsu take ba. Don haka duk abin da suka yi dan Allah, Allah zai ba su lada. Shi yasa lokacin da mahaifiyar Asma binta Abubakar ta zo Madina, ita bata musulunta ba, sayyidina Abubakar ya sake ta suka rabu. To tana zaune a Makka cikin mushrikai, talauci ya dame ta, damuwa ta dame ta, ta taso ta zo Madina wajen yarta Asma'u dan ta taimaka mata. Asma'u ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga mahaifiyata nan mushrika ta zo daga Makka tana son in taimake ta, yaya zan iya taimakonta? Annabi ya ce taimaki mahaifiyarki. Saboda haka dan an ɗauki wani abu an bawa wanda ba musulmi ba sadaka, ko an bashi kyauta, ko an bashi zakka dan a jawo hankalinsa, wannan babu laifi. Sayyidina Umar ya aika wa dan uwansa mushriki taguwa ta alhariri da Annabi ya bashi. Bayan ya bashi ya ga ya sa, Sayyidina Umar ya ce a Annabi ya ce da shi ya kasa, ai ban baka dan kasa ba. To shine ya cire ta ya aika wa wani dan uwansa da yake Makka mushriki bai musulunta ba, ya aika masa wannan taguwar kyauta. Saboda babu laifi a bawa wanda ba musulmi ba zakka idan har hakan zai taimaka wajen a jawo hankalinsa ko a guji sharrinsa. Ina ga sai mu bar tambayoyin haka nan, mu ci gaba da karatu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Ayyuba iznada rabbahu, ka tuna Ayyuba lokacin da ya kira ubangijinsa yana roƙonsa cewa anni massani ad-durr, lalle ni cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka ansa masa addu'arsa. Fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye masa cutar da ke tare da shi. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, muka dawo masa da iyalansa da wasu ma tare da su, rahmatan, da kwatankwacin su tare da su, rahmatan min indina, rahama daga wajenmu, wa zikra lil abidin, da kuma tunatarwa ga masu bauta gare mu. A nan Ubangiji subhanahu wataala cikin kissoshin da ya bayar a wannan sura domin ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kwantar masa da hankali, ya nuna masa cewa dukkan wata damuwa da yake ciki da tsangwama da mutanensa suke nuna masa da cutarwa da ake yi masa shi da sahabbansa wani abu ne da jarraba daga Allah subhanahu wataala, kuma komai yana da lokaci. Idan yayi haƙuri, Allah subhanahu wataala zai yaye masa wannan damuwar tashi, zai kawar masa da wannan cutarwar da ake musu, zai ba su nasara akan mutanensa. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake ba shi waɗannan kissoshi domin ya ƙara lallashinsa, ya kwantar masa da hankali. To daga cikin kissoshin da ya bashi akwai kissar wannan bawan nashi, ɗaya daga cikin manzannin Allah, Ayyuba. Ayyuba yana daga cikin manzannin Allah da Allah subhanahu wataala ya aiko zuwa ga mutanensa. An yi saɓani kan yaushe ne ko a ina aka aiko shi. Wasu suna cewa ya gabaci Annabi Ibrahim ma. Annabi Ibrahim ya zo bayan Annabi Ayyuba. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi Ayyuba ya zo bayan Annabi Musa ne ma. Bayan Annabi Musa aka yi shi. To ba dai tantancewa tsakanin lokacin da ya Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Ayyub, sannan a ina ne yayi rayuwarsa. Wasu suna cewa yayi rayuwarsa ne a cikin ƙasar abin nan Syria, wato ƙasar Sham, cikin ƙasashen da ƙasar Sham kamar yadda muka ce matattara ce ta annabawan Allah da yawa. To har zuwa yanzu akwai wani kabari a wani ƙauye da ake kira Sheikh Sa'ad. A Sheikh Sa'ad a cikin ƙauyukan Huran, a babbar gundumar Dar'a, akwai wani ƙauye yana, akwai wani kabari yana na a wannan ƙauyen, wanda mutanen ƙauyen suke zaton cewa kabarin Annabi Ayyub ne. Har ma sun gina masallaci, sun gina ƙubba, kuma ana ta zuwa ana ta ziyartarsa. Dan tafiya taki kaɗan daga wannan kabarin kuma akwai wani idan ruwa da yake bubbugowa, suka ce shine wannan idan ruwa da Allah subhanahu wataala ya bubbugo masa, ce urkud birijlika hadha muktasalun baridun wa sharab, cewa wannan ruwan da Allah ya bubbugo masa ya ce yayi wanka da shi ya sha ya samu sauƙi, to shine wannan ruwan da yake kusa da gurin. Don haka mutane suna zuwa daga ko ina suna neman waraka idan ba su da lafiya daga wannan ruwa. To wannan jita-jita ce, ba a da tabbas, ba wani abin da yake nuna lalle wannan kabarin da suke ta ainihin haba-haba da shi da wannan ruwan da suke sha suna neman waraka ya zanto shi ne na Annabi Ayyub alaihi salam. Babu wani dalili karfa. Abin da zai nuna maka cewa duk jita-jita ce, a Yaman a Sana'a ko wani gari kusa da Sana'a, a nan ma akwai wani kabari kusa da wani dutse, shi ma kuma akwai wani ruwa da yake bubbugowa a kusa da shi, shi ma nan kabarin yana nan, an gina shi, an gina masallaci a gurin, kuma an ce na Annabi Ayyuba ne. To kaga Annabi Ayyuba din guda nawa ne? Kabarburansa guda nawa ne? Tsakanin Yaman da Sham tazara ce mai nisa. To su ma can suna da wannan jita-jitar. Kuma kissar shi na Yaman din, kamar yadda limamin masallacin shi wannan masallacin da suke cewa masallacin Annabi Ayyub ya baya yake bayarwa, shi ma kuma ya ji ne daga iyayensa, ko ne ya girma kaka. To shine yake ba da labarin cewa akwai wani mutum daga kabilar Al-Ans, Kabila Ans daga cikin kabilun Yaman ne. Ce yana bacci sai kawai ya mafarki ya ga wani haske daga kan wannan dutsen. To bayan kwana uku sai aka ce masa lalle lalle ya je ya gina masallaci a wannan gurin, kabarin Annabi Dawud ne, a kabarin Annabi Ayyuba ne a gurin. Saboda haka aka ce ya tashi, in kuma bai yi wannan abin ba, wato bai je ya gina wannan masallaci a wannan gurin ba, to babu shakka zai yi asarar iyalansa da dukiyarsa duka, duk za su mutu. Saboda haka ya tashi ya je ya nemi taimako, aka taimaka masa, aka je aka gina wannan masallaci, aka tashi kubba, aka ce ga kabarin Annabi Ayyuba. Shi ma kuma wannan ruwa ya zamanto guri ne da ake dandazo, ake zuwa da ƙasashe har da ƙasashen waje ake zuwa neman wato magani da wannan ruwa. To kaga jita-jita ce, shi ma tatsuniya ce. Saboda haka la na Yaman wala na Syria babu wani wanda yake tabbatacce cewa nan ne kabarin Annabi Ayyuba alaihi salam. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim yake maganar cewa babu wani kabari daga cikin kabarburan annabawa wanda yanzu yayi saura ake iya gane shi. Duk kabarburan da ake nunawa a ce ga kabarin Annabi Hudu, ga kabarin Annabi Nuhu, ga kabarin Annabi Salihu, ga kabarin wane, ya ce duk wannan karerayi ne, shaci faɗi ne, jita-jita ce ba ta da asali. Ce kabarin da Allah subhanahu wataala ya tsare kawai har zuwa yanzu na wani annabi daga annabawan Allah shine kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne Allah ya tsare shi, ya zanto shine ake da tabbacin cewa wannan kabarin manzo ne sallallahu alaihi wasallama, kabarin mafificin annabawa ne da Allah subhanahu wataala ya aiko. Amma baya gare shi duk sauran kaburbura na annabawa sun bace. Akwai inda na ga Sheikh bin Baz yana magana cewa kabarin Annabi Ibrahim alayhi salam shi ma wannan yana nan a Qudus a Palestine, shi ma wannan Allah ya tsare shi. To in kaga haka ya tabbata sai zanto kabarin waɗannan badadai guda biyu waɗanda ake kowannen su ake ce masa Khalilullah ko Khalilur Rahman, su kadai Allah ya tsare kabarin su har zuwa yanzu ake iya tabbatarwa da cewa kaburburan su ne. Amma sauran kaburbura da ake nunawa a ce kabarin annabuwa ne, annabuwa ne, annabuwa ne, to wannan duka jita-jita ne. Akwai wanda ya ce ya je ya ziyarci kabarin annabawa har da na Annabi Adamu an kai shi, kaga dai farkon duniya kenan. To wanda zai je kabarin Annabi Adamu kaga ai zai je sauran kaburbura ma. To ya ce yayi yawo an je an kai shi ko ina, ya je yayi ziyara, ya kuma ebo ƙasar gurin, ya sha ruwan gurin, yayi waye, ya samu albarkar gurin. Saboda haka kaga shi ba in ya zo cikin mutane shi ba mai albarka ne. Saboda haka shi ma sai a riƙa taba shi, ana shafarsa, ana aje masa kuɗi. To wannan duk damfara ce, duk damfara ce, inda duk ake irin wannan ɗan damfara ne suke tsara wannan. Saboda haka babu wani kabari da Allah subhanahu wataala ya bashi ba tare da ya batar da shi ba. Ubangiji subhanahu wataala yana yin wannan ne saboda ya tsare al'umma daga fadawa cikin shirka, fadawa cikin shirka. Domin da zarar aka ce wannan kabarin na wani bawan Allah ne na ƙwarai, to shikenan sai kaga cewa a mutane sun shiga yin wasu abubuwa da bai dace ba a wajen wannan kabari, har ma a shiga roƙonsa ana tambayarsa abin da Allah kaɗai ake roƙa ake tambaya. Akwai kissar da Abul Aliya yake ba da labarin cewa akwai cikin yaƙe-yaƙensu da suke yi a daular Rumawa, sun je sun samu wani gari a Tustar, ina jin a Tustar yake faɗa cewa sun samu wani gari, suka samu wata gawa da mutane suke wato yin wasu abubuwa na neman albarka a jikinta. Suka tambaya aka ce musu gawar Daniel ce. Daniel yana daga cikin annabawan Banu Isra'il. An sa mata abin da ba za ta lalace ba, ko kuma idan har da gasken ne to daman gawar annabawa ba ta lalacewa, gawar annabawa ƙasa ba ta cinta, haka nan babu abin da yake lalata ta. Dabbobin daji ma ba sa cin gawar annabin Allah, ballantana su cinye shi da rai, kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce akalahu dhibu. To saboda haka sai suka ga haka, sai suka ɗauke wannan gawar. Akwai wani mushafi, wato akwai wani abu kamar Qur'ani ko kuma abin karatu na zikiri na addini a kusa da shi. Sai suka ɗauko shi suka kawo. A yadda yake faɗa cin Sayyidina Umar yasa aka tarjama abin, aka fassara, sai ya zama da gashi nan a ciki duk kamar ana bayanin sifofin sahabbai da sauransu waɗanda za su zo baya.
To shine shi mai sauraron sai yake tambaye sa cewa to ya kuka yi da wannan gawar? Yace abinda muka yi shine sai muka zo muka haƙa kaburbura wajen guda 8, sai muka zo muka binne wannan gawa a ɗaya daga cikin kaburburan. Kaga ba wanda zai iya ganewa cewa wani kabari ne nan nashi, da haka suka batar da shi wannan kabari ba a gane shi ba. Ce to shekara nawa kuke zaton wannan kabari yayi? Yace muna tsammanin ko kuma yadda muka cewa shekara 800, shekara 800. To kaga in har shekara 800 ne, kamar da Ibn Kathir yake cewa in har shekara 800 ne to bai zama na Daniel din ba, dan Daniel din yafi haka. Saboda haka sai dai ya zama ko kabarin wani salihin mutum ne bawan Allah da mutanansa suka ga kirkinsa da tsoron Allah sa da takawarsa, suka tsare gawarsa suna tawassuli da ita wajen neman ruwa da sauransu, domin abinda suke in suna cikin fari suna da ko wata buƙata sai su ɗauko gawar sai zo su aje a gaban su sai su ta roƙon Allah, sai Allah ya ansa musu addu'arsu. To tana yiwa ya zama wani salihi ne ba shi Daniel din ba. Saboda haka kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa duk waɗannan kaburbura da ake nunawa ana cewa na annabawa ne ba gaskiya bane. To Annabi Ayyub yana daga cikin annabawan Allah da Allah subhanahu wataala ya yabe shi a cikin Alkur'ani a gurare daban-daban, kuma ya faɗi wata sifa da Allah ya masa ta haƙuri. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa Ayyuba idh nada rabbahu, ka tuna Ayyuba lokacin da ya kira ubangijinsa daga murya yana mai addu'a. Annida'u shine kai kira tare da daga murya, ya daga muryarsa yana mai addu'a, yana cewa anni massani ad-dur, ya Ubangiji cuta ta same ni, bala'i jarraba ta hau kaina, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi tausayin masu tausayi, don haka ka tausaya mun ka yaye mun wannan cuta da take tare da ni. Kamar inda Allah subhanahu wataala a wani gurin a cikin suratu Sad Allah ya ce wazkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binisbin wa azab. Ce ka tuna bawan mu Ayyuba lokacin da ya kira ubangijinsa cewa yana mai addu'a cewa lalle shaydan ya shafe ni da wahala da kuma azaba ko kuma radadi da cuta. Anan zamu ga Ayyubu alaihi salam yayi amfani da kalmar massani, massani da ya nuna abin da ya same shi na cutar da take jikinsa. Almasu galibi dan shafa ne haka, dan shafa ne sama-sama wanda babu maganar jin raɗaɗi ko zafi a tare da shi. To amma shi anan yana magana ne akan wata cuta wacce ta ƙicinyewa a jikinsa. Jikinsa ya wahala, ya wahala ƙwarai da gaske, shekara da shekaru, tsawon shekara 18 tana jikinsa, kowa da kowa ya guje shi. Amma saboda ladabi sai ya yi amfani da kalmar massani, bai ce gashi ya Ubangiji cuta ta yi rugurugu da ni, ta kwankwatse ni ba, ta yi gunduwa-gunduwa da ni, a'a sai ya ce massani dan ya nuna Ubangiji subhanahu, dan yayi wa Ubangiji subhanahu wataala ladabi. Sai ce cuta ta shafe ni, don haka kai ne mafi jin kan masu jin kai. Ad-durru da yake cewa anan ad-durru cuta anan ya ƙunshi dukkan wani abin da zai cutar da mutum a jikinsa ko a iyalansa ko a dukiyarsa, wanda kuma waɗannan abubuwa duka na Annabi Ayyuba su ne suka cutu. Ya cutu a jikinsa, sannan ya rasa ƴaƴansa, duk Allah subhanahu wataala ya karɓi duk sun mutu, sannan kuma dukiyarsa ya rasa ta, don yana cikin annabawa masu dukiya, yana cikin annabawan da Allah subhanahu wataala ya ba su annabci kuma ga suna da dukiya. Kusa cikin annabawan Allah akwai waɗanda baya ga annabcin kuma Allah subhanahu wataala ya ba su rabo a nan duniya, rabo da dukiya, kamar Annabi Ibrahim alayhis salam. Annabi Ibrahim alayhis salam yayi baki, ya je ya kawo musu ijil bi ijlin hanith, ya kawo so abin nan gasasshen dan maraki. Baki da duk ba su wuce mutum shida ba ko mutum biyar, aje an kawo musu gasasshen dan maraki, yana ya kawo musu cinyar dan maraki ta ishe su, amma ya kawo dan marakin gaba ɗaya, wanda yake nuna maka tsabar karamci. Kuma saukar su a gidansa yana nuna cewa ya saba saukar da baki. Duk baki in suka zo can ake kai su gidansa, shine mai masaukin su, shi yake musu karamci, kuma yana musu karamci na su ci har su bari. To wanda yana nuna maka yana da dukiya, da ba shi da dukiya ba zai iya yin wannan ba. To yana cikin annabawan da Allah ya ba su dukiya, ga Annabi Sulaiman da mahaifinsa Dawud, da su gaba ɗaya ka cokan ma mulki Allah ya ba su. Annabi Sulaiman ga shi ba ma mulkin ɗan adam ba, hatta aljanu Allah ya ba shi mulkin su. Saboda haka kaga yana cikin annabawan da suke da dukiya, Sannan ga Annabi Ayyub shi ma yana daga ciki. To cutuwar da yayi shine Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi a karan kansa, a jikinsa. Cuta ta same shi wacce ta kici ta kicin yawa, wadda ta sa duka mutane suka guje shi, ba mai son kusantarsa. Sannan ko baya ga wannan Allah ya jarrabe shi, yayansa suka riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya, su wajen bakwai har sai da suka kare gaba ɗaya. Sannan Allah ya jarrabe shi uban abin nan dukiyarsa ita ma ta riƙa balbalcewa, ta riƙa lalacewa har sai da ta kare gaba ɗaya. Saboda addurru da ya faɗa a nan ya ƙunshi duka waɗannan cututtuka da suka same shi. Wannan alif da lam da ya faɗa da ya ƙunshi waɗannan. Wannan ko duk yana daga cikin ladabi na addu'a da mai addu'a yake yi. Wannan annabin Allah ne da ya cika da tsoron Allah subhanahu wataala, kuma ya san yadda ake magana da Allah subhanahu wataala. Saboda haka a nan in muka lura, bai ma ce ya Allah ka yi min kaza ka yi min kaza ba, kawai cewa ya Ubangiji masaniyar durru, cuta ta same ni. Ya faɗi halin da yake ciki, wannan ya isa, ba sai ya ce ya Ubangiji ka bani waraka ba, ko ka dawo min da lafiyata, ka dawo min da iyalina, ka dawo min da dukiyata ba, ba sai yayi wannan ba. Kamar kai da in kana jin yunwa ka zo ka samu wani wanda yake da abincin da zai iya baka, ka ce wa da yunwa nake ji, ba sai ka ce ba na abinci ba. Kana ce masa yunwa nake ji daidai yake da ce ba daidai yake da ka ce ba na abinci. Ko ba ka da lafiya ka samu wani wanda yake kula da marasa lafiya ya ba su magani, ka ce wani na zo gurin ka ba ni da lafiya, iya wannan ta isa ta nuna buƙatar ka a wajensa. A azkuru hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka alhaya'u. Na zo wajensa ina faɗi buƙatar ta ko buƙata ta ko kunyar sa ma ta ishe ni, domin shi ma mutum ne mai kunya. Saboda haka idan ya zo ya ga halin da yake ciki kawai, wannan kadai ya isa ya sa ya kawo masa taimako, ba sai ma ya buɗi baki ya ce ina buƙatar taimako ba. To wannan shine sigar da Annabi Ayyub ya yi amfani da ita ana ya ce an ne masani ad-durru, kawai ya faɗi cutar da ta same shi, amma bai ce ya Ubangiji ka kawo min magani, ka kawo min ɗauki, ka dawo min da kaza, ka dawo min da kaza ba, bai matsanta a wajen wannan ba. Amma dai kuma ya nuna tsananin buƙatarsa da ƙasƙancinsa gaban Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan ta isa ta nuna yana da buƙatar rahama daga wajen Ubangiji. Shine Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Fawaid yake cewa jama'a fi hadha ad-du'a baina haqiqati at-tauhid wa izhar al-faqr wal faqati ila rabbih. A cikin addu'ar nan ta Annabi Ayyub ya hada bayanin haƙiƙanin tauhidi da kuma bayyana buƙata da tsananin talauci da tsananin buƙata zuwa ga ubangijinsa, wa wujudu ta'amil muhabbati fil mutamallaqi lahu wal iqrar lahu bi sifati ar-rahma wa annahu arhamur rahimin. Kuma sannan addu'ar ta ƙunshi nuna cewa Annabi Ayyub yana jin ɗanɗanon soyayyar wanda yake roƙo yake mararecewa a gabansa, yana kuma tabbatar masa da cewa shi mai rahama ne, shi ne kuma ya siffanta da cikakkiyar rahama tafi dukkan wani mai tausayin mai tausayi. Kuma yayi tawassuli da wannan sifa ta rahamar Ubangiji da ya sifanta da ita, yayi tawassuli da ita, yayi tawassuli da tsananin buƙatarsa da talaucinsa, yayi tawassuli da irin halin da yake ciki don ya samu dan addu'arsa ta samu karbuwa. To mala ya ce wa mata wajada al-mubtala hadha kushifa anhu balwa. Duk sanda wanda aka jarraba a zuciyarsa ya ji tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, a zuciyarsa ya ji cewa babu wanda zai iya yaye masa wannan cutar sai Allah subhanahu wataala, a zuciyarsa ya ji cewa Ubangiji ya sifantu da rahama, rahama da ta kewaye komai, ta yalwaci kowa da komai. Idan ya ji wannan to babu shakka ya samu abin da za a yaye masa wannan damuwar tashi. Mala ya ce wa qad jurriba annahu man qalaha sab'a marrat wala siyama ma'a hadhihi al-ma'rifa kashafa Allahu durrahu. Yace an gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an yi an gwada an gani cewa dukkan wanda zai yi wannan addu'a sau bakwai, rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, yayi wannan addu'a sau bakwai tare da jin wato irin abin da Annabi Ayyub yake ji Na sanin Allah subhanahu wata'ala da girmansa, to Allah yana ba da lafiya akan wannan. So haka duk wanda zai halarto da Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa da sanin girmansa da buƙatuwarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala irin wannan, to da wahala ya dace da wannan addu'a Allah bai karɓa addu'arsa ba, bai yaye masa cutar da take damunsa ba. To haka yana daga cikin asbabud du'a, asbabu ijabatud du'a, abubuwan da suke sa Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'ar bawa, bawa ya nuna tsananin buƙatarsa tare da fito da yanayinsa ga ubangijinsa, ya nuna maskana, kaskanta da kuma tsananin buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda yana taimakawa bawa Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'arsa, musamman ma idan har zai fito ya nuna cewa shi mai laifi ne, in mai laifi ne ya zalunci kansa, Allah ya fi masa, kamar yadda za mu gani a nan gaba a kissar Annabi Yunus alayhi salam. Saboda bayyana halin da kake ciki na tsananin bukatuwa yana taimakawa wajen Allah ya karɓi addu'arka. Annabi Musa alayhi salam za mu ga lokacin da ya je Madiyana, lokacin da ya shiga garin da bai san kowa ba, kuma gashi yana buƙatar abinci, yana buƙatar gurin kwana, yana buƙatar waɗanda za su ɗebe masa kewa, domin ya yi gudun abin nan tsira da ransa ne, ya baro Masar, ya guje wa Fir'auna da zabaniyawansa, ya zo Madiyan, saboda haka yana neman inda zai samu mafaka. Saboda haka sai yake cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Ubangiji, dukkan abin da zaka kawo min na buƙata na alkhairi ina da bukatarsa. Ya nuna wa Allah subhanahu wataala bukatarsa a dunkule, ya nuna kuma faƙar ɗinsa, wato talaucinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wanda yana taimakawa bawa addu'ar bawa ta samu karbuwa. Shi yasa shiga cikin matsatsi da komawa ga Allah a cikin wannan lokaci yana daga cikin asbabin karɓar addu'a, sababban karɓar addu'a. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, wane ne yake ansawa wanda ya shiga matsuwa idan ya roke shi? Allah. Allah shine mai ansa ma wanda ya shiga matsuwa. Ashe shiga matsuwa tana daga cikin sababban da ke sa a ansa addu'a. Saboda wanda yake cikin matsuwa galibi yakan yi addu'a da ikhlasi. Wanda ya shiga matsuwa ya ga uwar bari, to yakan yi addu'a da ikhlasi, yakan tsarkake zuciyarsa, yakan nufi Allah shi kadai, wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan karɓar addu'a, ikhlasi. Shi yasa hatta kafirai waɗanda ba musulmi ba, Allah yake gaya mana cewa idan suka shiga mutsuwa sukan kirawo Allah, kuma Allah ya kawo musu ɗauki. Wa idza rakibul fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka shiga jirgin ruwa, igiyar ruwa ta fara wasa da su, to sai su dawo suna roƙon Allah tare da tsantsanta roƙo gare shi. Duk za su manta abin da suke kira ba Allah ba, su dawo su kira Allah shi kadai a ranar ba sa kiran wani daga cikin gumakansu, kuma sai Allah ya karɓi addu'arsu. Saboda duk wanda yake cikin matsuwa shi yafi kusa da ya addu'a Allah ya karɓi addu'arsa. Shi yasa in kana cikin matsuwa kada ka kwanta ka ce wasu su yi maka addu'a, kai ka ja bakinka kai gum, kana jiran wasu can addu'ar su ce za ta fitar da kai. Addu'ar ka kai ta fita su abin nan kusa da ta karbu, matuƙar dai ka kiyaye sauran sharuɗan karɓar addu'a, domin kai kake cikin matsuwa, kai ake tsammanin kai ikhlasi sama da kowa. A nan Annabi Ayyub alayhi salam ya ce anni massani ad-durr, yana gaya wa Allah cewa cuta ta same shi. Malamai suka ce bai faɗi wannan jaza'an, bai faɗe ta dan raki ba, ba raki ne yasa yake faɗar wannan ba, domin Allah subhanahu wataala ya sifanta Annabi Ayyub da cewa bawansa ne mai haƙuri, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce lalle mu mun same shi mai haƙurin gaske, madalla da wannan bawa, lalle shi mai mai da al'amarin shi ga Allah ne. Allah ya yabe shi da cewa shi mai haƙuri ne. To kaga mai haƙuri ba za a same shi da raki ba. Ashe da ya ce anni massani ad-durru, ba raki yake yi ba, wannan addu'a ce yake yi, sunanta addu'a. Kuma rakin da kukan da yake kaiwa a nan yana kaiwa ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga wani mahaluki ba, ba wani yake roƙa ba. Nada rabbahu, Allah ce ya kira ubangijinsa ne, ce anni massani ad-durru, Ubangiji cuta ta same ni, ina cikin halin rashin lafiya.
Saboda haka kaga Ubangiji yake kaiwa kukansa, ba wani daga cikin halittun Allah yake kaiwa kuka ba, ba wani yake kai karansa ba Allah ba. To kuma wannan baya kore haƙuri. Dan mutum ya kai kukansa zuwa ga mahaliccinsa, ba a cewa baya da haƙuri. Kamar yadda annabi Yaqub yayi wa Allah da ƴaƴansa alkawarin zai yi haƙuri, fa sabrun jamil, ba ka ya ce ba, zai yi haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau kuma shine haƙurin da babu raki a cikin sa. To kaga inda ya zo kuma yana cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, kice ina kai kukan damuwata da bakin ciki na zuwa ga Allah. Kaga a nan ba raki yake yi ba, bai kuma karya alkawarin da yawa Allah cewa zai yi haƙuri ba. Anan kuke yake kaiwa Allah din kansa. Shi kuma raki shine ka kai ma wani kuka. Akwai mutanen da dan abu ƙarami zai same su, amma duk inda suka zauna sai sun koka. Duk inda suka zauna sai sun koka. Mutum ne yana da isasshiyar dukiya, isasshiyar dukiya da an masa wata ‘yar damfara wacce ba za ta girgiza dukiyar tashi ba, amma duk inda ya zauna sai ya ba da labari kuma ran shi a ɓaci. Kai, mutane ba tsoron Allah, kaga jiya na yadda aka damfare ni. In ya tashi daga ya matsa can gaba, kai, jiya an mun damfara wallahi, kai, na kwana da damuwa. In ya matsa gaba sai ya faɗa. To wannan raki sunansa, sunan shi jaza. Wannan baya dacewa. Ka tuna ni'imar da Allah ya maka, ya baka abin da ya ishe ka, kuma da ai baka da shi ya baka. Saboda dan waɗansu sun cuce ka, sai kai ta kai kan Ubangiji zuwa ga wasu waɗanda ba za su biya maka komai ba. Akwai waɗanda suna nan, akwai ƴan kasuwan da za su shekara suna samun riba tsaba ba, ba za ka ji bakin su ba. Ba ranar da zai gaya maka kai yau kasuwa ta yi kyau na ci riba alhamdulillah, ba zai gaya maka haka ba. Amma da ranar da ya je bai yi ciniki ba, ko abubuwa suka ɗan ja da baya, to ya ringa kuka kenan, kai kasuwa sai dai godiyar Allah, ai kasuwa ba kyau, ba kyau, abubuwa yanzu duk sun tsaya cak. Shekara guda baka ji bakinsa yana godewa Allah cewa abubuwa suna tafiya ba. Amma sai an dan samu tsaiko na dan wani lokaci kaɗan, to kuma ya dinga surutu kenan. Kuma in yana yin wani abin alheri ma ya dakata. Duk wani abin da aka sani yana yi na alheri, in aka matso shi sai ce kai ku tsaya, ai babu, yanzu abubuwa sun dan ja da baya. Ba fa dukiyar tashi aka karɓe ba. To wannan Allah baya son wannan. Saboda haka abin da yayi a nan koke ya kai wa Allah, ba wani cikin mahaluki ba. Saboda haka yana nan a matsayin mai haƙuri kamar yadda Allah ya sifanta shi, ya ce inna wajannahu sabiran. Saboda haka abin da yayi baya kore kasancewarsa mai haƙuri. Wani ya ga wani mutum yana kai kukansa na talauci da rashi zuwa ga wani, sai ya ce da shi, ya haza tashku man yarhamuka ila man la yarhamuk, ka kai kukan wanda yake tausaya maka zuwa ga wanda ba zai tausaya maka ba. Ka kai kukan Allah zuwa ga wani mahaluki, kana koka masa abin da Allah ya maka. Wa idza aradka baliyatun fasbir laha sabra al-karim fa innahu bika a'lamu. Wa idza shakawta ila ibn adama inma tashku ar-rahima ila alladhi la yarhamu. Idan wata bala'i, wani bala'i ya lulluɓe ka, to kai haƙuri, kai haƙuri, haƙuri na mutum mai karamci, domin fa innahu bika a'lamu, Allah yafi ka sanin kanka, yafi ka sanin halin da kake ciki. Wa idza shakauta ila ibn adama, amma da zarar ka kai kokenka zuwa ga dan adam, inma tashkur rahima ila alladhi la yarhamu, mai rahama ne mai tausayi kake kai kukansa zuwa ga wanda baya da tausayi, shine dan adam. Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i sun fitar da hadisi a cikin Sunan al-Kubra, Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra da Ibn Majah a cikin Sunan, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa nace ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, a mutane wane ne yafi shiga bala'i a cikin mutane, wa Allah yafi jarraba? Annabi ya ce al-anbiya, annabawa su Allah yafi jarraba, thumma al-amsalu fal-amsal, sai kuma wanda yafi kwatanta ayyukan su, sai kuma wanda yafi kwatantawa. Fayubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, ana jarraba mutum gwargwadon addininsa. Fa in kana dinuhu sulban ishtadda bala'uhu, in addininsa mai ƙarfi ne jarrabar za ta tsananta. Wa in kana fi dinihi riqqa, idan addininsa kuma shafal shafal ne, ubtuliya ala hasabi dinihi, sai a jarrabe shi gwargwadon addininsa. Fama ba yabrahu albala'u bil 'abdi, jarraba ba za ta gushe ba tana tare da bawa, hatta ya turkahu yamshi ala al-ardi wa ma alayhi khati'a, Har sai ta kankare masa dukkan laifuffukansa, ya wayi gari yana tafiya a bayan ƙasa ba tare da laifi a tare da shi ba. Saboda haka wannan jarraba da Allah ya wa Annabi Dawud, Annabi Ayyub, jarraba ce da Allah subhanahu wataala ya dan ya ƙara ɗaukaka matsayinsa. Allah ya karɓa wannan addu'a tashi kamar yadda za mu gani insha Allah a karatunmu na gobe. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.